Haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki da ya bayan mu daman sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Sa'ad bin Abi 23 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun dawo don ci gaba da karatu da muka saba gabatarwa a wannan wuri a cikin littafi mai suna Al-Haqqul Wadihul Mubin fi sharhi tauhid al-anbiya'i wal mursalin, littafin Sheikh al-Allama Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di. Asalinsa sharhi ne na baituka na qasidar al-Imam Ibn al-Qayyim, wato qasidarsa An-Nuniyya, littafi a cikin littafinsa Al-Kafiyatu Shafiya. A ciki ya kulla fasali wanda ya yi bayanin tauhidin annabawa da manzanni. Shine al'allama Ibn Sa'adi ya yi sharhin waɗannan ko wannan fasali, ya yi sharhin waɗannan baituka. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun karanta baitukan, mun yi sharhin su a dunkule. Shiga sharhin da shi Ibn Sa'adi ya yi ma waɗannan baituka. Asali Imam Ibn al-Qayyim ya ce: هذا وثاني نوعي السلب الذي هو أول الأنواع في الأوزان، تنزيه أوصاف الكمال له عن التشبيه والتمثيل والنكران، لسنا نشبه وصفه بصفاتنا أو عطل الرحمن من أوصافه، فهو الكفور وليس ذا إيمان. Waɗannan baituka a cikinsu al'imam Ibn al-Qayyim ya yi bayani ne akan nau'i na biyu na nau'o'in tauhidi na korewa, wato abubuwan da ake korewa Allah Maɗaukakin sarki. Daman tun farko in za a iya tunawa, ya kasa mana tauhidi zuwa nau'i biyu, zuwa kashi biyu. Wato akwai at-tauhidul qawli da at-tauhidul fi'li, wato tauhidi na ƙauli da kuma tauhidi na aiki. Ƙauli zance ko abin da mutum zai ƙudurce a ransa, ya furta, ya yi iƙirari da bakinsa, wannan shine tauhidi na ƙauli. Na aiki kuma shine wanda mutum zai da gaɓoɓinsa, wannan shine tauhidul ibada, zai zo a ƙarshe. Sai fara bayanin nau'i na farkon, wato shine tauhidul ƙauli. Na ƙauli shine mana bayanin cewa ya kasu kashi biyu. Akwai tauhidi na ƙauli na tabbatarwa, akwai kuma tauhidi na ƙauli na korewa. Sai ya ɗauki na korewan, shi ma sai ya ce mana ya kasu kashi biyu. Akwai wato kore ma Allah Maɗaukakin sarki da tsarkake shi daga siffofi na tawaya da na ƙasa da aibi. Na biyun shine wannan, wato shine kore ma Allah Maɗaukakin sarki kamanceceniya da halitta da kuma wato Rashin kore masa siffofinsa na kamala. Shi nau'in kore ma Allah madaukakin sarki siffofin na ƙasa da tawaya da aibi, shi ma ya ce mana ya kasu kashi biyu. Akwai kore siffofi na aibi da na ƙasa waɗanda suke kasancewa a jikin zati, kamar a ce siffofi na aibi kamar irin siffar zalunci, siffar bacci, siffar mutuwa da sauransu. Waɗannan siffofi ne waɗanda suke muttasilai, waɗanda suke sade da zati. Akwai kuma waɗanda suke arabe suke da zati, shine kamar danganta ma Allah ɗa, danganta masa mata, danganta masa abokin tarayya cikin bauta, da kuma tabbatar da mai ceto a wurin Allah ba tare da izininsa ba. Waɗannan wato su ne abubuwa da ake kore ma Allah na siffofi na aibi da tawaya, amma waɗanda suke rabe ba a jikin zatin Allah suke ba. Duk waɗannan su ne kashe-kashen da shi Ibn al-Qayyim ya ta kakkasa mana, kuma in mun lura za mu kowanne yana kawo dalilai a kansu, yana kawo wato nassoshi daga Alƙur'ani a kansu, don mu san cewa duka wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya wajaba gare mu mizani. In an ce auzan, ana abin da ake nufi baituka ko kasida. A baya can ya ambata ya ce daman nau'i biyu ne: kore ma Allah madaukakin sarki tashbihi da ta'tili, wato kore ma Allah kamanceceniya da halittarsa, ko kuma rashin tabbatar masa da siffofinsa da kore su. Na biyun kuma shine wanda ya gabata, shine kore ma Allah siffofi na naƙasa da tawaya da aibi. To shine sai yayi mana bayani ya ce tanzihu awsafil kamali lahu anit tashbih. Nau'i na biyu na abin da ake kore ma Allah madaukakin sarki shine tsarkake siffofin Allah, siffofinsa na kamala, a tsarkake su anit tashbihi daga kamanceceniya da siffofin halitta. Ma'ana a nan yana magana ne akan cewa siffofin Allah na kamala waɗanda ake tabbatar da su ga Allah, to wajibi ne mu tsarkake su daga kamanceceniya da siffofin halitta. Duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa na siffa, to mu yarda da ita, amma tare da kore makamanci ga Allah. Yawa, in an ce Allah madaukakin sarki ya tabbatar, in Allah ya tabbatar ma kansa sifar ɗaukaka, to ɗaukakar Allah ba irin ta halitta ba ce. Allah ya tabbatar ma kansa sifar girma, al'azim, yana da sifar al'azama, girma, to girmansa ba irin girman halitta ba ne. Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma kansa sifa na aiki, aikin Allah madaukakin sarki ba irin na halitta ba ne. To haka dukkanin siffofin Allah kowaɗanne iri, gaba ɗaya siffofinsa, inda su ma nau'i nau'i ne, akwai siffofin zati wanda suke tsaye da zatin Allah da kuma siffofin aiki, to duka wato ba su yi kama da na halitta ba. Shine a tsarkake Allah, siffofin Allah madaukakin sarki daga tashbihi da tamthili, wannan Qur'ani, da kuma a tsarkake su daga wato kore masa siffofi ɗin. Mana kamar yadda mutum ba zai yi tashbihi ba ya kamanta siffofin Allah da na halitta, to haka kuma kada ya yi inkarin su, ya nuna bai san da su ba, ya kore su. Ya zo ya ce, a'a, ba za a ce Allah yana aiki ba, ba za a ce Allah yana magana ba, Allah baya magana, Allah baya aiki. Ba za a ce Allah yana da sifar fiska ba ko sifar hannu da sauransu. Wannan ta'tili kenan, su ne kore siffofin Allah, shine annukuran. To dole ne Ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa na siffofi tare da kore masa waɗannan abubuwa guda biyu. Siffofin nasa ba su yi kama da na halitta ba, na biyu kuma ba za ka kore siffofin da ya tabbatar ma kansa ba. Shi yasa ya ce lasna nushabbihu wasfahu bi sifatina. Mu ba ma siffanta siffofin Allah, ba ma kamanta siffofin Allah bi sifatina da siffofinmu. Wannan shine tashbihin kenan, ba ma yin haka. Ba ma cewa hannun Allah kamar hannun halitta, fiskar Allah kamar fiskar halitta, ba ma yin wannan. Masu yin waɗannan su ne mushabbiha. Sai shi yasa ya ce innal mushabbiha abidul awthani. Lalle mai kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, to wannan mai bauta ma gumaka ne. Domin wannan yana maida abin bautansa a matsayin wato wani gunki ne da yake mai bauta masa. Yace kalla wala nukhlihi min awsafi. Yace a'a, hakan nan ba ma kore ma Allah madaukakin sarki min awsafi, mu kore shi, mu yi masa wato mu zan mun wofintar da shi daga siffofinsa. Ba ma raba shi da siffofinsa. Wannan shine ta'tili, kore ma Allah siffofi. To ba ma yin haka. Yace innal mu'attila abidul buhtani. Lalle shi mai kore ma Allah siffofi, to ko wannan yana bauta ma ƙarya ne, yana bauta ma ƙirƙirarren abu ko abin da babu shi, ba shi da haƙiƙa. Mutum ya zo ya ce Allah ba shi da sifa, ba shi da sifar kaza, ba shi da sifar kaza, ba shi da sifar kaza. Ƙarshe babu Allah kenan. Tunda ba zai yiwu a ce an samu abu amma kuma ba shi da sifa ba. Mutum ya tsaya ya iya tunaninsa, shin ya ga cewa shin hankalinsa zai iya gano ganan abu, abun samamme ne amma kuma ce ba shi da wata sifa ko ɗaya? Ba zai yiwu ba. Shine sai ya ce man massala Allah al'azima bi khalqihi, duk wanda ya misalta ya kamanta Allah mai girma ya siffanta shi bi khalqihi da halittarsa, wato ya ce siffofin Allah kamar na mutum ne, fa huwa an-nasibu, to wannan shine an-nasib wanda yake da dangantaka. Wannan ya zama makamanci mai dangantaka li mushrikin nasrani, ga mushriki Kirista. Saboda shi Kirista shine ya maida Allah ko ya kamanta Allah da mutum, ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma Annabi Isan ɗan Allah ne, kuma shi ɗin shi ma Allah ne. Kun ga sai ya maida mutum ya zama Allah. Duk mutumin da ya zo ya kamanta siffofin Allah, ya kamanta su da na halitta da na mutum, to sai ya zama wato ya yi kama da Kirista mai mai da mutum ya zama Allah. Ya ce, au abtalar rahmana min awsafihi, ko kuma duk wanda wato ya kore ma Allah Maɗaukakin sarki, ya yi ta'atili, korewa, ya kore ma Allah mai rahama min awsafihi, ya kore masa siffofinsa. In an ce attala shine wato ya maida Allah Maɗaukakin sarki mara siffofi, ya yi ta'atili, ya attala Allah Maɗaukakin sarki daga siffofi, ya ce Allah ba shi da siffofi. To wanda ya yi wannan fahuwal kafuru, wannan ya zama mai kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki, ya kafirce ma abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa na bayanin siffofinsa, ya kafirce ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani na bayanin siffofin Allah a cikin sunnarsa. Ya ce walaisa za imani, wannan wato bai kasance ma'abocin imani ba. Waɗannan su ne baitukan da Imam Ibn Qayyim ya yi bayanin wannan nau'i na abubuwa da ake kore ma Allah madaukakin sarki, nau'i na biyu. Shine sai al'allama Ibn Sa'adi ya yi mana sharhin su yake cewa hadha an-naw'u ath-thani min naw'i salbi alladhi yunazzahu Allahu anhu. Yace wannan shine nau'i na biyu na nau'o'i guda biyu na korewa wanda ake tsarkake Allah madaukakin sarki daga gare shi. Ana nau'i na biyu, nau'i na farko shine wanda mun yi bayaninsa, shine tsarkake Allah daga naqa'is na ƙasa da tawaya, siffofi na tawaya da kuma aibi. Su ne kamar yadda ya kawo mana, akwai waɗanda suke muttasilai da munfasilai. Munfasilai su ne kamar siffanta Allah da cewa yana da ɗa ko yana da mata. Muttasilai kuma su ne siffanta Allah da mutuwa ko siffanta shi da bacci da gyangyaɗi da zalunci da sauransu kamar da yadda ya gabata. To wannan shine wancan nau'in. To wannan shine ɗaya nau'i na biyu, wannan wanda zai ambata mana. Yace allazi huwa awwalun naw'aini as-thubuti was-salbi. Wato wannan shine na biyun ɗaya daga cikin nau'o'in nan guda biyu. Daman nau'i guda biyu su ne waɗannan, wato as-salbi da as-thubuti. Wato tauhidi ya kasu kashi biyu, akwai ƙauli da amali ko fi'ili. To shi ƙaulin ya kasu kashi biyu, akwai thubuti, wato abin da ake tabbatar ma Allah, akwai kuma salbi, wato na korewa, abin da ake kore ma Allah madaukakin sarki. Yace fil mizani, a cikin mizani, ya ce ai fi hadhihi alqasida. Wato wannan shine na farkon nau'uka guda biyu a cikin wannan qasida inda ya mana bayani a baya. Yace wata qaddama an-naw'ul awwal min qismai salb. Yace nau'i na farko ya gabata wanda yake da kaso guda biyu na korewa, shine da wanda na mana bayani yanzu. Yawa, ɗaya na kore, kashi na farko shine na kore ma Allah na ƙasa da aibi da tawaya, ko kore masa mata da ɗa, da kuma kore masa bacci da mutuwa da gyangyaɗi da zalunci da makamantansu, waɗanda duka Allah ya kore ma kansa a cikin Alƙur'ani. Na biyun kuma shine wannan, shine ya ce wa huwa as-salbul muttasilu wal munfasilu. Wancan shine na baya wanda muka ambata, wato abubuwa da ake kore ma Allah na naƙasa waɗanda suke a haɗe da zati, kamar su bacci da mutuwa. Wal munfasil, da kuma wanda yake a rabe da zati, kamar mata da ɗa. Al mutadamminu tanzihahu anin naqa'isi wal uyubi. Wato nau'i na biyu wanda yake kunshe da tanzihahu, ya tsarkake Allah madaukakin sarki anin naqa'isi, daga siffofi na tawaya, wal uyubi, da siffofi na aibi. Ai abu ne a fili a siffan, idan an siffanta Allah madaukakin sarki da mata, ko an siffanta shi da ɗa, ko an siffanta shi, ina nufin an danganta masa mata ko ɗa, ko an danganta masa abokin tarayya a cikin bauta, wannan duka siffofi ne na aibi ga Allah madaukakin sarki. Duka na ƙa'is ne, tawaya ne, siffofi ne na tawaya. Haka kuma idan an siffanta Allah da bacci ko mutuwa da sauransu, duka waɗannan duka na ƙa'is ne da kuma al'uyub da aibobi. Yace wa an musharakati ahadin min al-khalqi lahu fi sifatihi al-khassati bihi wa amma yunaqidu kamalahu. Yace sai kuma wato sai kuma abin da ya kunsa na tsarkake Allah madaukakin sarki an musharakati ahadin min al-khalqi, na tarayya da wani a cikin halitta. Wato a ce wani yayi tarayya da Allah madaukakin sarki, wani daga cikin halitta a ce yayi tarayya da Allah madaukakin sarki fi sifatihi al-khassati bihi, a cikin siffofinsa waɗanda yake ɓanta da su. Yawa, wa amma yunaqidu kamalahu, da kuma tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkan abin da yake warware kamalarsa. Duka wani yana daga cikin tauhidin da ya wajaba a kanmu. Dole ne mu tsarkake Allah madaukakin sarki daga naqa'is, siffofi na tawaya, wal uyubi, da aibobi, da kuma tarayyan wani daga cikin halitta, a ce wani daga cikin halitta ya yi tarayya da Allah madaukakin sarki cikin siffofinsa na kamala waɗanda yake ɓanta da su. Sa'annan kuma wato mu tsarkake shi daga dukkan abin da yake warware kamalarsa. Yace wa hadha an-naw'u yarji'u ila hifzi kamalihi wa nu'uti jalalihi an tashbihiha bi sifatil khalqi. Yace wannan nau'i yana komawa zuwa ga kare kamalar Allah madaukakin sarki da kare nu'uti jalalihi, siffofinsa na girma, kare su an tashbiha bi sifatil khalqi, kare su da kamanta su da siffofin halitta. Dole ne mu kare siffofin Allah Maɗaukakin sarki, mu tsarkake su su zama cewa ba su yi kama da siffofin halitta ba. Saboda Allah ya ba mu ƙa'ida, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu wanda yake mai kama da Allah, wanda yake daidai da Allah Maɗaukakin sarki. Yace fala yuqalu, shi yasa ba za a ce ilmul lahi aw qudratul lahi ka ilmil khalqi aw qudratihim. Shi yasa ba za a ce ilimin Allah ko ikon Allah kamar ilimin halitta ne ko ikonsu ba. Ma'ana ba za a siffanta ilimin Allah a ce ilimin Allah irin ilimin halitta ba, ba za a yi haka ba. Ba za a siffanta ƙudurar Allah, wato ikon Allah, ba za a siffanta shi da irin na halitta ba. Wala rahmatuhu ka rahmati khalqi. Hakan nan ba za a siffanta rahamar Allah madaukakin sarki a ce kamar tana nan ne kamar rahamar halittarsa. Yau ba za a siffanta su ba, ko ba za a kamanta su ba. Ba za a kamanta siffar Allah madaukakin sarki ta rahama a siffanta ta, a kamanta ta da siffar mutane, wato a ce a siffanta ta da rahamar, a kamanta ta da rahamar mutane, ba za a yi haka ba. Ma'ana Allah madaukakin sarki rahamarsa rahama ce wacce take kammalalliya, amma rahamar bayi kuma fa, rahamar mutane, jin tausayinsu da jin kansu da rahamarsu, ita tauyayya ce, saboda su ɗin tauyayyu ne, don haka siffofinsu ma tauyayyu ne. Amma shi kuma Allah madaukakin sarki wato kammalalle ne, Allah ya siffanta da kamala, saboda haka siffofinsa gaba ɗaya kammalallu ne, cikakku ne, babu tawaya a cikinsu. Ya ce fa inna zalika tashbihun lillahi bil khalqi. Idan an ce haka, an ce ilimin Allah kamar ilimin halitta, ikon Allah kamar ikon halitta, rahamar Allah kamar rahamar halitta, to in an yi haka, in an faɗi haka, to tashbihun lillahi bil khalqi, sai ya zama kenan an kamanta Allah da halitta. Wa man qala bi hadha, alhali duk wanda ya faɗi wannan, duk wanda ya kamanta Allah da halitta, to fa innahu yumathilu bi fikrihi sanaman wa wasanan ya'buduhu kama fa'ala an-nasara bil masih ibn maryama. Duk wanda ya faɗi wannan, wato ya kamanta wata siffa daga cikin siffofin Allah ya kamanta ta da ta halitta, to kamar a cikin tunaninsa, yumathilu bi fikrihi, da tunaninsa kamar yana kwatanta wani sanaman, wani gunki ne, wa wasanan, wani abin bauta, gunki abin bauta ne yake kamantawa, yake surantawa a cikin tunaninsa, ya abuduhu, wanda yake bauta masa. Mana duk mutumin da ya zamo zai ce sifar Allah kaza kamar ta halitta ce, sifar Allah, rahmar Allah kamar ta rahmar halitta ne. To idan ya zama yadda ya ɗauka tunaninsa siffofin Allah gaba ɗaya irin na halitta ne, to a cikin tunanin nasan kamar ya sawwara wani gunki ne wanda kuma zai zama shine abin bautansa, ma shi yake bautawa, amma ba asalin ba ma Allah yake bautawa ba. A'a, yana bauta ma wani gunki ne da ya suranta a cikin tunaninsa. Yaya yake? Yadda yake shine siffofinsa irin siffofin halitta ne. Yace kama fa'alan nasara bil masihi, kamar yadda kiristoci suka yi ma annabi Isa alaihi salam. Al-Masih ibn Maryam, annabi Isa dan Maryam, ja'aluhu ilahahum wa ma'budahum, suka sanya shi shine ilahahum, wato abin bautansu, shine Allahnsu, wa ma'budahum, kuma abin bautansu. Saboda haka mushabbiha a cikin wannan al'umma, masu kamanta Allah da halitta, masu cewa siffar Allah kamar ta halitta ce, to waɗannan daidai suke da kiristoci da suka ce suka mai da annabi Isa kamar Allah. Shine ya ce fal mushabbihu nasibun lin nasrani, ay mushabihun lin nasrani. Ma'ana fal mushabbihu, don haka shi al mushabbihu mai kamanta siffofin Allah madaukakin sarki da siffofin halitta, nasibun mai kama ne, madanganci, ko kuma ce dangi ne na annasrani, Kirista, dangi ne na Kirista. Ma'ana mushabihun lin nasrani, ma'ana yayi kama da Kirista. Duk wanda zai maida siffofin Allah, ya maida ubangijinsa kamar mutum, ya maida siffofin Allah kamar na mutum, lallai wannan ya zama kamar Kirista. Kirista shine wanda ya maida Allahnsa, ya maida Allah, ya maida shi shine mutum. Allahnsa mutum ne. Wa kenan? Shine Annabi Isa ɗan Maryam. Shine sai ya ce wa amma rabbul alamina, amma ubangijin talikai, wato Allah madaukakin sarki, fa huwa fawqa ma yadhunnuna. Allah madaukakin sarki yana nan sama da yadda suke zato. Su waɗannan masu kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, to yadda Allah yake yana nan ne sama da yadda suke zato. Wa a'la mimma yatawahhamuna, yana nan ya ɗaukaka fiye da yadda suke ruɗuwa, suke zanawa, suke sawwarawa a cikin tunaninsu. Su yadda suke ruɗuwa, suke wahami, tawahhum, sun ɗauka ai ga yadda Allah yake, yadda Allah yake, su yadda a wurinsu sun ɗauka siffofinsa gaba ɗaya irin siffofin halitta ne. Haka suke ɗaukan Allah. Alhali Allah madaukakin sarki a'la, ya ɗaukaka daga abin da wato ƙwaƙwalensu suke sawwara musu. Fa innahu kama anna zatahu la tashbahuha zawatul makhluqina wa sifatuhu la tashbahuha sifatuhu. Saboda lalle yadda lamarin yake, kama anna zatahu, kamar yadda zatin Allah madaukakin sarki, la tashbahuha zawatul makhluqin, zatin halittu ba sa kama da zatin Allah madaukakin sarki. Wannan abu ne wanda kadar ne wanda duka musulmai sun yi ittifaki a kansa, cewa zatin Allah bai yi kama da zatin halitta ba. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce. To kamar yadda zatin Allah bai yi kama da zatin halitta ba, to haka siffofin Allah ma, fa sifatuhu la tashbahuha sifatuhu. Haka siffofin Allah ma, siffofinsa Wato siffofin halitta ba sa kama da siffofin Allah. Na kamar yadda zatin mutane, zatin halitta ba su yi kama da zatin Allah ba, to haka siffofin halitta, siffofin mutane ba su yi kama da siffofin Allah ba. Ya ce wa yunazzahu, wannan magana akan wato masu tashbihi kenan, masu kamanta siffofin Allah da siffofin halitta. Don haka a taƙaice wajibi ne mu kore ma Allah Maɗaukakin sarki makamanci a cikin siffofinsa. Allah ba shi da makamanci a cikin siffofinsa. Wajibi ne mu tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga makamanci. Allah Maɗaukakin sarki laysa kamithlihi shay'un. Wani waje Allah ce hal ta'lamu lahu samiyan. Wani waje Allah Maɗaukakin sarki yake ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Duka waɗannan ayoyi suna kore ma Allah Maɗaukakin sarki makamanci, suna kore ma Allah Maɗaukakin sarki madaidaici ko wanda yake iri ɗaya da shi. Allah ba shi da mithil wanda yake iri ɗaya da shi, ba shi da kufu wato madaidaici. Haka ba shi da sami, ba shi da mai suna wanda yake da siffofi irin nasa, babu. Sai kuma ya ci gaba da cewa wa yunazzahu an ta'tili sifatihi. Abu na biyu da ake kore ma Allah madaukakin sarki a wannan nau'i shine ta'tili, wato kore masa siffofi. Yace wa yunazzahu, kuma wajibi ne a tsarkake Allah madaukakin sarki an ta'tili sifatihi, a tsarkake shi daga kore masa siffofi. Ma'ana wajibi ne mu tabbatar ma Allah siffofin da ya tabbatar ma kansa da siffofin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa. Kada mu yi ta'tilin su, kada mu kore su, mu ce Allah ba shi da siffofi, kamar yadda mu'attila, yan jahmiya da mu'tazila da waɗanda suka bi hanyar su suke yi. A kar mu yi haka, mu tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa, saboda sanin siffofin Allah madaukakin sarki gaibi ne, babu wanda ya sani sai Allah. Don haka sai ya zama idan Allah ya bani labarin yana da siffa kaza da kaza, to dole ne mu yarda, saboda babu wanda ya sani sai shi, kuma shi ya ba mu labari. Don haka sai mu tabbatar. Ko kuma idan manzon sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin sunnarsa, saboda a cikin mutane babu waɗanda suka san gaibi, babu waɗanda ake ba su labarin gaibi sai manzannin Allah, sai waɗanda Allah ya zaɓa cikin manzanninsa. Don haka duk wani abu da asalinsa gaibi ne, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, to sai mu yarda da shi, mu yi imani da shi, domin wahayi aka yi masa, Allah ya sanar da shi. Don haka Allah ne ya sanar da shi. Shi yasa ya ce wa yunazzahu an ta'tili sifatihi, za a tsarkake Allah madaukakin sarki da kore masa siffofi, wa nafiha, da kore su, kama fa'alathu al-jahmiyyatu, kamar yadda 'yan jahamiyya suka yi. 'Yan jahamiyya su ne atba'u Jahm bin Safwan, atba'u Jahm bin Safwan, wato su ne mabiya Jaham ɗan Safwan. Wani mutumi ne aka yi shi a can Khurasan. To shine ya fito yake ta kore ma Allah madaukakin sarki siffofi. Shi kuma wannan Jaham ya ɗauko wannan aƙida ce daga Ja'ad bin Dirham, shine malaminsa wanda ya koyar da shi aƙidar kore ma Allah siffofi. Shi kuma Ja'ad bin Dirham ya ɗauko ne, ya koya ne daga malaminsa Aban bin Sam'an. Aban bin Sam'an. Shi kuma wannan Aban bin Sam'an ɗin ya ɗauko ne daga malaminsa, mijin mahaifiyarsa, wato shine Talut, shine Talut. Daga Talutu ya koyo wannan aƙida ta kore ma Allah siffofi. Shi kuma wannan Talutun ya koyo ne daga wani Bayahude mai suna Labid, Labid ibn al-A'sam al-Yahudi, wani Bayahude mai suna Labid bin al-A'sam. To wannan shine isnadin ƙungiyar Jahamiyya, silsilan isnadin ta daga ina suka ɗauko asalin aƙidar? Daga Jaham, daga Labid bin al-A'sam al-Yahudi, daga wani Bayahude ne mai suna Labid bin al-A'sam. Yau Jaham yaji daga Jaham bin Safwan, ya ɗauka daga Ja'ad bin Dirham, shi kuma ya ɗauka daga Aban bin Sam'an, shi kuma ya ɗauka daga Talut, shi kuma Talut ya ɗauka daga wato daga Labid. To shi wannan Labid ɗin shine wanda ya yi sihiri wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai mun sani ya tabbata an yi sihiri ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye masa wannan sihiri? Shine wannan Bayahude mai suna Labid bin al-A'sam. Shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, wanda a dalilin wannan sihiri ne Allah ya saukar da qul a'udhai guda biyu, qul a'udhai ko qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nas. Surori ne guda biyu masu ayoyi guda 11. Daman sihirin da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne a cikin wani zare, ya rinka kulli, ya rinka kulli, sai da ya kulli 11. Ya je shi ya haɗa da abin da ya haɗa, ya je ya bunne a cikin wata rijiya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ba shi da lafiya. Sa'annan kuma wasu abubuwa al'amuransa na yau da kullum, abubuwa na duniya, sai ya rinka ganin wasu abubuwa haka, yana raya yayi abu alhali bai yi ba, yana ganin abubuwa daban-daban haka. Annabi ya zo yana kwance, sai Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam da annabi da mala'ika Mika'il alaihi salam, suka zo suka zauna a wajen kansa, ɗaya wajen kansa, wajen ɗaya wajen kafansa, sai suke taɗi. Wannan me ya same shi? Ai sihiri aka yi masa. Waye masa sihiri? Labid, shine Labid ibn al-Asam. A ina ya je ya sa sihirin? Ya je ya sa ne a rijiya kaza, a cikin rijiya a wuri kaza. Nabi sallallahu yana jin suna magana suna faɗin wannan. Shine sai suka karanta masa wannan sura ko surori guda biyu, Suratul Falaki da Suratul Nasi. Ayoyi ne guda 11. Duk lokacin da idan suka karanta aya ta farko, wancan kulli da aka yi guda 11, sai kulli ɗaya sai ya ware. Aya ta biyu, kulli ya ware. Duka suka karanta surori guda biyun nan, ayoyi guda 11 gaba ɗaya sihirin ya warware. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a je wannan rijiya din, a je a ɗauko. Sai gashi an je an fito da shi a cikin rijiyan gaba ɗaya, wannan abin ya kalance ruwan rijiyan ya yi ja. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lafiya. Wannan ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Don haka wannan aƙida ta Jahamiyya sun ɗauko ta ne ganan isnadinta, an ɗauko ta ne daga wancan Bayahuda. Kuma shi wannan Bayahude wanda ya sirri ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Labid ibn al-Asam, ya kasance daman Bayahude ne, to ya kasance yana cewa at-taura makhluqa ce, mana at-taura halittacciya ce, at-taura halittacciya ce. To shi yasa shi ma Jahan bin Safwan da shi da magabacinsa malaminsa Ja'ad bin Dirham suke cewa Alƙur'ani halitta ne. Alƙur'ani halitta ne, ma'ana su aure suna cewa Alƙur'ani halitta ne, kamar yadda Allah ya halicci mutum, ya halicci bishiya, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, suke cewa wai haka Allah ya halicci Alƙur'ani. To asalin magabacinsu, asalin shugaban mazhabar tasu, Bayahude Labid dan Asam, To shi ma daman a Yahudancinsa ya kasance yana cewa attaurarsu, attaura halitta ce. Saboda haka asalin ra'ayin cewa Alƙur'ani halitta ne, an ɗauko shi ne ga nan, an ɗauko shi ne daga waɗannan mutane waɗanda suke mutane ne waɗanda karkatattu, masu matuƙar karkacewa daga addinin Allah, kuma suka tike akan Bayahude wanda maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiyin Allah da manzansa, wanda ya sihiri wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa wannan ƙungiya ta zama ita ce sharrul firaq, ita ce ƙungiya mafi muni a cikin ƙungiyoyi da suke dangantuwa zuwa ga al'ummar musulmi. Ita ce ƙungiya mafi muni. Shi yasa aka ruwaito daga magabata, akwai Abdullahi ibn al-Mubarak. Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa da Jahamiyya da Rafida 'yan Shi'a ba sa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman bid'o'insu, saboda munin bid'o'insu. Wannan dai su 'yan Jahamiyya za ka fahimci munin bid'o'insu ne idan ka san cewa suna kore ma Allah dukkanin siffofi, wanda kore ma Allah dukkanin siffofi yana kaiwa zuwa ga kore haƙiƙanin samuwar Allah. Ce Allah baya sama, baya ƙasa, baya ko baya baya baya. Ƙarshe ma sai su ce Allah yana ko'ina, Allah yana ko'ina. To daga nan su koma su cewa komai Allah ne, ta wannan windon suka samu shiga. Wato ‘yan haƙiƙa ko wanda suka fi shahara da ‘yan faira. To, wa'yannan su ne ‘yan Jahamiyya, suna da munanan aƙidoji. Suna cewa Allah madaukakin sarki bai yi magana da Annabi Musa ba, don su a wurinsu Allah baya magana. Sukan ce Allah madaukakin sarki bai riƙi Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin khalili ba, saboda su a wurinsu Allah baya soyayya, Allah baya so, ba a kuma son sa. Wannan shine aqidar su. Suna kore dukkanin siffofin Allah, suke cewa ba za a ga Allah ba ran tashin alkiyama. Suke cewa Alƙur'ani halitta ne, saboda su aurinsu Allah baya magana. Da haka ba za a ce Alƙur'ani maganan Allah ba ne, su aurinsu Allah baya magana. Don haka Alƙur'ani halitta ne. A maimakon cewa Alƙur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kuma sifar Allah ce. Don haka sifar Allah ko ba halitta ba ce. Allah da siffofinsa gaba ɗaya, Allah da siffofinsa gaba ɗaya shine mahalicci. Don haka ta yaya kuma za a zo a ce maganar Allah Alƙur'ani a ce halitta ne? Wannan kafirci ne mai girma. Shi yasa salaf magabata suka yi ijma'i akan kafircin duk wanda ya ce Alƙur'ani halitta ne, to shi kafiri ne. Salaf sun yi ijma'i akan wannan. Malamai da yawa sun hakaito wato ijma'in daga magabata a cikin littattafansu, ko kamar yadda Lalaka'i cikin littafinsa Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna da sunayensu magabata da sunayensu rinka ambatansu, waɗanda aka ruwaito daga gare sun ce duk wanda ya ce Alƙur'ani halitta ne to ya zama kafiri. Aka yi ƙirgo su da sunayensu. Hakan nan al-Imamu Tabarani shi ma a cikin littattafansa ko littafinsa ya rubuta a babin sifat, shi ma ya hakaito ya ƙirgo a imma manya-manyan malaman musulunci waɗanda suka tabbatar da kafircin duk wanda ya ce Alƙur'ani halitta. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin nuniyar tasa ko yake cewa walaqad taqallada kufrahum 50 fi ashrin min al-ulama'i fil buldani wala laka'iyul Imamu hakahu anhum Bal qad hakahu qablahu at-Tabarani. Ma'ana a cikin ita wannan nuniya da muke ta karatu cikinta, Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan cewa laqad taqallada kufrahum 50 fi 20 min al-ulama'i fil buldan. Ma'ana malamai daga biranen ilimi daban-daban, Hijaz ne, Makka da Madina da Ta'if da Wasit da Misr da Iraki, irin su Basra, Kufa da sauransu. In an ce albuldan ana nufin garuruwan musulunci a wancan zamani, biranen musulunci. To malamai daga wannan 50 fi 20 min al-ulama, ma'ana sai da aka ƙirga malamai 500, shine 50 fi 20, wato 50 sau 10, 50 sau 10 shine zai baka 500. Shine ya ce walalaka iyul Imamu hakahu, al-imam Hibatullah Alalaka'i ya hakaito wannan ijma'i daga waɗannan malamai a cikin littafinsa Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Shine yake cewa kai bal hakahu qablahu at-Tabarani, kai kafin sa al-Imam at-Tabarani, babban malamin hadisi mai al-Ma'ajim ɗin nan, akwai al-Mu'jam al-Kabir, akwai al-Mu'jam al-Awsat, akwai al-Mu'jam as-Saghir, littafin al-Imam at-Tabarani. To kafin Alalaka'i ma ya hakaito wannan ijma'i. Saboda haka wa'annan 'yan jahamiyya kafirai ne, su ne waɗanda suke ɗauke da tutan ta'atili, suke ɗauke da tutan kore ma Allah siffofi. Alhali malamai sun yi ijma'i akan cewa kafirai ne. Shi yasa Ibn al-Mubarak yake cewa ba sa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kafircin su. Shi Jahan bin Safwan kashe shi aka yi a bisa irin wannan aƙida. Haka malamin nasan Ja'ad bin Dirham, malamin gwamnan Wasit, shine ya yanka shi a ranar Idi, ranar sallar lahiya. Ya ce wa mutane, ku je ku yanka layyanku a gida, ni kam yau zan yi layya ne da Ja'ad bin Dirham, da wannan mutumi, saboda ya rai cewa lam yattakhidh ko lam yukallimi Allah Musa takliman wa lam yattakhidh Ibrahima khalilan. Saboda ya rai cewa Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, kuma Allah bai riki Annabi Ibrahim alaihi salam matsayin badadi ba. Saboda haka waɗannan su ne ‘yan jahamiya. Ta gefe guda kuma sai Rafida, ‘yan Shi'a, su ma suna nan da munanan aƙidunsu. To shine ya faɗi ana yake cewa wa yunazzahu an ta'tili sifatihi, kuma wajibi ne a tsarkake Allah madaukakin sarki da kore masa siffofi, wa nafiha, kore su, raba shi da siffofinsa da kore su, kama fa'alathu al-jahamiyyatu, kamar yadda ‘yan jahamiyya suka yi. Wa man tabi'ahum min al-mutakallimina, da waɗanda suka bi su daga cikin malaman ilmul kalam. Su waye suka bi ‘yan jahamiyya? An samu mu'tazilawa sun bi hanyarsu, a bayansu kuma sai ‘yan asha'ira su ma sun bi hanyarsu. Mu'tazilawa suna kore ma Allah madaukakin sarki dukkanin siffofi, kamar yadda ‘yan jahamiya ma suke kore dukkan siffofi. Bambancinsu shine su mu'tazila suna tabbatar da sunaye, amma su ‘yan jahamiya da sunayen da siffofin duk korewa suke. To su kuma asha'ira da suke biye da su, su kuma sun tabbatar da sashen siffofi ne. Kullum muna faɗa, sukan tabbatar da siffofi bakwai ko kuma wani abu mai kama da haka, in sun ga dama su ce 14 ko kuma 21. To haka a babin Alƙur'ani ma, Mu'tazilawa su ma suna cewa Alƙur'ani halitta ne. Alƙur'ani halitta ne. To haka su ma ‘yan asha'ira, su kuma suke cewa Alƙur'ani ma'anar maganar Allah ce, amma lafuzan ba maganar Allah ba ne.
Halitta ne. Haka imma ya zamo maganar mala'ika Jibril alaihi salam wanda ya yi wahayi ga Annabi sallam, ko kuma maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ra'ayin, asalin ra'ayin 'yan asha'ira, domin su suna cewa Allah yana magana, amma kuma maganar tasa babu harafi, babu sauti. Maganar Allah ma'ana ce a dunkule wacce take cikin ransa, shine suke kiransa kai da alkalamun nafsi. Alhali wannan ya saba ma abin da aka sani a yaren Larabci da yaren shari'a. A yaren Larabci in an ce magana shine alkalamu huwa lafzun mufidun, wato shine lafazi mai ma'ana, mai fa'idantar da ma'ana. Wannan shine magana. Alkalamu huwa lafzun mufidun. Da haka ba za ka taɓa raba wato ma'ana da lafazi ba kuma ka ce ka kira shi da sunan magana. A'a. Saboda haka sai suke cewa su asha'ira sun tabbatar da magana, amma kuma suka tabbatar da wani abu wanda hatta masu hankali ba su san da shi. Yau a ce ma'ana kawai shi kaɗai shine magana? In haka ne kurma ma kenan mai magana ne. Saboda me? Saboda ai kurma akwai ma'ana, akwai ma'anonin abin da yake nufi a cikin zuciyarsa, amma kuma ba zai iya furta su ba. Don haka shi yasa ma kiransa kurma, baya magana. Saboda duk da cewa kuma akwai ma'anar a cikin zuciyarsa, zai iya karantawa ya fahimci ma'anar, ya riƙe ma'anar a cikin zuciyarsa, amma kuma ba zai iya yin magana da ita ba, zai iya furta ta ba. Saboda haka babu yadda za a ce wai maganar Allah wai kawai ma'ana ce wacce take cikin annafs, alkalamun nafsani ko alkalamun nafs. Wannan ya saba ma abin da wato aka sani a yaren Larabci da kuma yaren shari'a. Saboda haka in an duba za a ga duka waɗannan suna bin hanyar 'yan jahamiya ne. Shi yasa malam ya ce wa man tabi'ahum min almutakallimin. Sai dai abin mataki mataki ne. Yawa bid'ar 'yan asha'ira ta ɗan fi dama dama, ta fi sauƙi, domin su sun tabbatar ma da cewa Allah yana magana, amma sai dai sun tabbatar masa da magana ne irin nawa, irin na kuruma. Subhanallah. Sun tabbatar ma Allah magana ne irin na kuruma. Ma'anar tana cikin zuciyarsa, amma wato babu ita a cikin furuci. To sai kuma waɗanda suka fi su sharri su ne mu'tazilawa, suka ce kwata-kwata Allah baya magana, don haka alƙur'ani halitta ne. Sai kuma in ka yi sama kuma su ne za ka isa kan ‘yan jahamiya. Haka su ma a sha'ira a babin maganar, a babin alƙur'ani, su abin da suke cewa ma'anar ce daga Allah, amma abin da muke karantawa alhamdulillahi rabbil alamin, waɗannan harufa da muke karanta su mu furta su a ji sautinsu, a ji sautinsu, su a wurinsu asali waɗannan ba maganan Allah ba, ma'anar da take cikin ne wai shine maganar Allah. Wannan shine mazhabar asha'ira. Duka dai sun bi hanyar magabatansu ne a can, wato su ne ‘yan jahamiya. Shi yasa wato a wani waje Shekul Islam yake kasa tajahum jahamiyanci zuwa matakai guda uku. Akwai asalin cikakken jahamiyanci, shine na ‘yan jahamiyan farko, sai kuma tajahum wanda yake na tsakiya, shine na mu'tazilawa, sai kuma wanda yake na ƙasa, shine irin na asha'ira da maturidiyya. Saboda haka duka waɗannan aƙidunsu ya saba ma abin da yake cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma abin da salaf suka yi ijma'i a kansa. Yace fa inna zalika raddun li nususil kitabi Was sunnati dallati ala ittisafihi bi sifatil kamali. Yace domin kore ma Allah siffofi, kore ma Allah madaukakin sarki siffofi, raddul li nususil kitabi was sunna, jefar da nassoshin alqur'ani da sunna ne. Duk mutumin da zai zo ya kore ma Allah siffofi, to lallai ya jefar da nassoshin alqur'ani da sunna, ya yi raddin su, ya mayar da su, ya ƙi karɓan su. Inda alqur'ani cike yake da bayanin siffofin Allah madaukakin sarki, haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addalla, nassoshi da suke nuni alattisafihi bi sifatil kamali, waɗanda suke nuni zuwa ga siffantuwan Allah madaukakin sarki da siffofin kamala. Fa yatawahhamul mu'attilu, shi mai kore siffofin Allah sai yayi tawahhumi, ya raya a ransa cewa anna zahiran nususi yadullu ala tashbihi. Sai yake rayawa a kansa, sai ya ruɗu ya ɗauka cewa wai ai zahirin nassoshin suna nuni zuwa ga kamanta Allah da halitta. Shi mu'attili mai kore ma Allah siffofi, ma'ana ‘yan jahamiyya da mu'tazila da asha'ira da maturidiyya da waɗanda suka bi hanyarsu, su abin da suke ɗauka daga sun zo sun karanta ayar da Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, sai su ga cewa to in sun tabbatar da wannan ayan aito sun za su kamanta Allah da mutum, tunda in sun ce Allah yana da fiska. In sun zo sun karanta ayar da Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, in sun tabbatar da hannaye biyu ga Allah, to sai su yi tunanin, su yi tawahhumi, su ruɗe, su ɗauka cewa to ai in sun tabbatar da su wannan ayan a bisa zahirinta, to ai zai zama kenan sun tabbatar sun kamanta Allah da mutum, saboda mutum ne yake da hannaye guda biyu. To sai suke wannan tawahhumi, suke ɗauka cewa in sun tabbatar da zahirin nassoshin Alƙur'ani da sunna, to wai hakan zai sa su zama sun kamanta Allah da mutum, za su faɗa cikin tashbihi. To fayanfiha bi wahamihi alfasid, to da wannan wahami nasa, wannan ruɗu nasa wanda yake ɓatacce, sai ya kore siffofin, sai ce kai, ba za a ce Allah yana da hannaye ba, Allah ba shi, sai ya kore. Ba za a ce Allah yana da fiska ba, sai ya kore. Saboda shi a tunaninsa, a gurguwar fahimtarsa, in an tabbatar da zahirin nassoshin, to zai zama an kamanta Allah da mutum. Wa yasiru qalbuhu muta'abbidan lil adami. Zai to a nan wa yasiru qalbuhu muta'abbidan lil adami, sai zuciyarsa ta zamo mai bautan babu, al adamil mahad wan nafi sirf, mai bautan babu gaba ɗaya da korewa wanda yake asirf, wanda yake babu komai. Tunda ya kore dukkan siffofin, zai zama kenan abin bautansa ya zama babu shi. Ka ce babu duk wata sifa ta Allah, dan jahmiya ya kore ta, zai zama ƙarshe ya kore samuwar Allah madaukakin sarki. To wannan kuwa fa innahu kufrun bi ayatin lahi, wannan kafircewa ne da ayoyin Allah madaukakin sarki, wa takdhibul lirrusuli, da kuma ƙaryata manzanni, wa raddul lima ja'u bihi, da kuma wato jefar da wato abin da suka zo da shi. ولهذا قال المصنف, saboda haka ne shi Ibn al-Qayyim ya faɗi a cikin waɗannan baituka, ya ce fa huwal kafuru ko fa huwal kafuru wa laysa za imani. Shi yasa ya ce wanda ya ta'atili ya kore siffofin Allah, to wannan shine al-kafuru, shine mai kafirci, mai yawan kafirci, wa laysa za imani, bai kasance wato shi ba mai ba ma abocin imani ba ne. To shine ya ce wa sayati insha Allah kalamul musannifi fil kalami ala al-jahmiyyah wa ghayrihim min ahli al-bid'ah. Yace insha Allah da sannu kalamul musannifi, maganan shi mai littafi wato Ibn al-Qayyim kenan, zai zo fil kalami ala al-jahmiyyah, zai magana akan yan jahmiyya wa ghayrihim, da wasu su min ahli al-bid'ah, daga cikin yan bid'a. Anan za mu takaita saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da shi, ba mu lada a kansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa.